Nan da kuke gani su ne wanda kaɗan daga cikin mutane waɗanda suke ƙasar Isra'ila ta ɗauke su 'yan leƙen asiri a cikin ƙasar Iran, wanda a yanzu haka sun shiga hannu da dama daga cikinsu. Waɗannan an ma yanke musu hukunci na kisa a yau ɗin nan, an rataye su, an aika su lahira sakamakon laifin da suka tafka na shigo da makamai daga ƙasar Isra'ila aka ba su suka shigo da su a ɓoye, ƙananan makamai kenan da su ƙananan drones da abin fashewa, duka a cikin ƙasar Iran suke haɗawa su yi amfani da shi a lokacin ranar farko kenan da ƙasar Isra'ila ta fara yaƙa ƙasar Iran. Su a yanzu haka an kama da dama daga cikinsu, watan ma'aikatan leƙen asiri ta ƙasar Iran tana bin su ɗaya bayan ɗaya, tana tsince su a cikin jama'a, ana kame su kafin su fice daga cikin ƙasar. Wasu daga cikinsu 'yan ƙasar Iran ɗin ne, wasu kuma baƙi ne kamar irin 'yan ƙasar Indiya da sauransu waɗanda suke cikin ƙasar Iran, wasu kuma ɗaukar su ake aiki sai a turo su ƙasar Iran saboda a yi amfani da su wajen lalata ƙasar Iran. Su a yanzu haka dai jami'an tsaro a ƙasar Iran sun yi nasarar kama waɗannan mutane da dama daga cikinsu, wasu sun girbi abin da suka shuka.
Alhamdulillah jama'a, Jamhuriyar Musulunci, wato ƙasar Iran, wato hukumar leƙen asirin Jamhuriyar Musulunci ta ƙara bankaɗo wani tsohon wani sabon al'amari da ƙungiyar Mossad, wato hukumar leƙen asiri ta ƙasar mamaya, take kitsawa a ƙasar American ko kuma take so ta kitsa shi a cikin 'yan kwanakin nan. Idan ba ku manta ba, ƙasar mamaya ta yi yunkurin ta jawo ƙasar American akan su fara faɗa da ƙasar da Jamhuriyar Musulunci, ta yadda za a ɗauke hankalin Jamhuriyar Musulunci akan kai manya-manyan hare-hare da take yi a ƙasar mamaya, a koma ƙasar American da Jamhuriyar Musulunci, wanda Allah ya tsagaita. Ƙasar American ba ta yi kuskuren bin hakan ba. Kuma ƙasar American ba wai ta guji wannan abubuwan ne ba, saboda ba wai ta ƙi ta kai harin ba ne, saboda tasgaro da kuma tsaiko da ta samu a wajen 'yan majalisu da dukkan wasu masu faɗa a ji na ƙasar American, kai har da ma talakawa wanda suka fito suna zanga-zangan cewa ba su yadda da ƙasar American ta shiga yaƙi da Jamhuriyar Musulunci ba. To ganin wannan, Mossad suka tabbatar da cewa burinsu bai biya ba. To yanzu me ya kamata su yi? To ya kamata su yi amfani da ƙwarewarsu su jawo abin da hukumar ƙasar American da kuma talakawan ƙasar American wanda suke goyawa Jamhuriyar Musulunci baya suke cewa hare-haren da ta kai ta kai ne bisa ƙa'ida. Ine suka yi yunkurin kitsa wani mummunan hari, wato mummunan hari suka so su kitsa, su yi amfani da 'yan ta'adda da sunan cewa mutanen ƙasar Jamhuriyar Musulunci, wato Iran kenan, mutanen ƙasar su ne, mutanen ƙasar ne suka kai hari. Wato irin hare-haren da za su kai hari ne wanda za a kashe rayukan ƙasar American fiye da kuke tunani, za a kashe talakawa, kuma za a kashe manya-manyan manya-manyan ma'aikata da ƙasar American, sannan kuma a laƙawa Jamhuriyar Musulunci akan cewa ita ta kai harin. Kun ga duk irin yadda ƙasar American take bata samu haɗin kai ba, daga zaran an kai mata wannan harin, to dole talakawan da kuma su 'yan majalisun da suka ce ba su yadda ba, da ma suke so ma su cire Trump, to za su ba da haɗin kai domin burin ƙasar Yahudu ya kai, saboda ita yanzu ƙasar Yahudu ba ta kai, har ma ƙasar America ɗin ba ta da buri illa iyaka ta kai Jamhuriyar Musulunci ƙasa. Nan take ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta bankaɗo da zaman da aka yi, da inda aka tattauna, da irin shirye-shiryen da ake, da irin mutanen da za a ba makamai, da irin bama-baman da za a tayar a gurare daban-daban a ƙasar America, da kuma irin mutanen da za a yi assassinating ɗinsu a ƙasar America, a yi a kashe su da sunan ƙasar Iran. Idan ba ku manta ba, a 'yan shekaru da dama da suka wuce haka suka yi amfani da jirage na fasinja suka kai hari a wasu dogayen benaye suka a lokacin Usama bin Laden kenan, a lokacin da suka laƙa wa uwa musulmi. Da dai daga baya muka gano cewa da su a Alka'idan, wato su Usama bin Laden ɗin da su American ɗin da kuma Yahudawan, duk bakin su ɗaya ne. To irin wannan harin suka so su kwatanta ya mafi lokacin da Usama bin Laden ya kai hari ƙasar American, ya kashe talakawa kuma ya tada benaye. To irin shi suka so su kulla. To Allah ya tona asirin su. Jamhuriyar Musulunci da zaman da aka yi, da bankaɗa asirin da suka yi, da kuma irin maganganun da aka yi, da ma takaddun da ma mutanen da aka shirya za su kai hari domin tada tarzoma, domin ƙasar American ta shiga yaƙin gadan-gadan ba tare da samun tsaiko a gun 'yan majalisu ko kuma talakawan ƙasa ba, ko kuma talaka ko kuma mutanen gari ba. Nan take Jamhuriyar Musulunci ta fito da bayanan, ta fito da waɗanda suka zauna da kuma waɗanda za a sa, kuma ta baza shi a duniya, kuma ta faɗi ranar da za a kai da kuma waɗanda kuma guraren da za a kai da kuma shirye-shiryen da za a kai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Jamhuriyar Musulunci yadda suke ta ma fi su. Duk wani abin da suke tunani, to a tafin hannunsu take, a tafin hannunsu, a tafin hannun Jamhuriyar Musulunci suke duk wani kulle-kulle da za su yi, saboda sun tabbatar da cewa su fa ba za su iya yakarsa ba, kuma wa'annan munafukan ƙasashen ma wa'anda suke zagaye da ita ba za su iya yakarta ba. Dole dole sai dai ita ƙasar American ɗin. Kuma ƙasar American tana amfani da hujja ne da kuma diyan ta kai da rashin da zaluncinta da cin amanarta. To dole dole fa sai ta samu comment daga 'yan majalisu da kuma 'yan ƙasa. Ba zai yi ta shiga yaƙin da 'yan ƙasa ba sa so ba, ba abin da zai ja mata in ba asara ba. Dole sai da san 'yan ƙasa da kuma san 'yan majalisu. Shine suka fito da wannan hanyar, shine kuma Jamhuriyar Musulunci ta fito da wannan tonan asirin, ta gama ɗaiɗai da shi, kuma ta gama filla filla da shi, ta gama tona musu asiri. Saboda haka jama'a, ci gaba da yi wa Jamhuriyar Musulunci addu'a. Ubangiji Allah ya tsare ta, Allah ya tsare ta, Allah ya kare ta. Kuma mu ci gaba da yi wa 'yan uwanmu musulmai na duk duniya addu'a. Ubangiji Allah ya ɗaukaka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai abu ta kansu.